Da yanke-yanke, wanda duk abin da zai haifar da gaba tsakanin musulmi biyu to haramun ne shi wannan abin, don yana ɗaya daga cikin manufofin musulunci haɗa kan mutane ba ɓarke su ba. To mutane ko sukan yi matsananciyar gaba tsakanin magoya bayan wannan tim da na wancan. Abin takaici, a da a nan da daɗɗiyar gabar da aka daɗe ana yi ta ƙwallon kafa ita ce tsakanin supporters na Racca Rovers da kuma Works Golden Star a da kenan. Amma a yanzu sai ka ga ana gaba, wannan yana goyon bayan Barcelona a ƙasar Spain, wancan kuma yana goyon bayan Arsenal ko Manchester United a Ingila. Shi ba a Spain ɗin bai ko ba a Ingila yake ba, kuma su ba su san shi ba, ruwansu da shi. Amma nan gurin yana gaba da wani, shi ma wancan ɗin yana gaba da shi akan abu na shirme. To kaga wannan gabar haramun ce. Sannan kuma akan yi caca gwargwadon girman ƙwallon da za a buga ko kuma mashahuran tim ɗin, tsakanin wancan tim da wannan tim akan yi caca a waje ta miliyoyin kuɗi, a gida ta dubbai, wanda wannan ma haramun ne. Sannan idan za a yi shahararriyar ƙwallo, akan tozalta salloli, ba a yin su. Da wuya dai mutum ya yi la'asar, domin idan za a yi shahararriyar ƙwallo dole ka je stadium alal akalli ƙarfe 3 ko 2:30. Kaga a wannan lokacin ba a yi la'asar ba, ko ba za ka samu sukunin yin ta ba a cikin stadium, kuma ba za a dawo gida ba sai bayan lokacin magariba ya wuce. Inda a ce lokacin da ake cikin ƙwallo sai la'asar ta yi, to sai rafiri ya busa cewa to za a tsaya a yi sallah. Idan an kammala sallah to sai a ƙarasa. To kaga a nan ƙwallo ta halatta in za a yi wannan. To amma ba a yin wannan. Kuma na sha faɗawa yan uwa cewa idan muka lura, ƙasashen da suka fi kowanne iya ƙwallo a duniya su ne Brazil, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke da koma baya ta fuskar tattalin arziki, don tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa bashi a duniya, bayan ko su suka fi kowa record a football club, a football ba wanda ya fi su inda a ƙwallon kafa ne. To wannan kenan. Da haka dai ya kamata yan uwa musulmi mu san manufar da Allah ya halicce mu dan ita. Allah bai halicce mu dan wasa, bai halicce mu dan ibada. Shi wasa amrun ne tare, kuma an iyakance shi ta cikin inda ya halatta. Da haka hasara ce a addini, hasara ce a duniya, mutum ya zama shahararren dan ƙwallo ko dan kallon ƙwallo. Wannan hasara ce, da haka ya kamata a yi hatara. Abu na biyu daga cikin ababen da ya kamata a ce na yi magana a kansu, maganar da wannan bawan Allah ya yi na cewa wani ma'auni za a lura da shi dangane da mutumin da ya kamata a zaɓa. Ina jin wannan majalisa mai albarka, majalisar ta'awun, kafin zaɓe mun yi iyakacin namu abu da za mu iya yi, kuma da yawa daga cikin ku shaida ne wajen bayyana muku ‘yan takara da ya kamata ku zaɓa da siffofinsu ba da sunayensu ba. Waɗansu mun ambaci suna, waɗansu kuma galibi siffofinsu muka bayar. Sannan mukan ba da waɗansu wato mukan ambace su da siffofinsu ne, kuma har gobe akan haka muke cewa duk wanda yake da sifa iri kaza, yake da sifa iri kaza, shi ya kamata a zaɓa. Alal misali, cikin bayananmu a baya mun taɓa ce muku idan an tsaya da musulmi da kirista, musulmin nan ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan Tijjaniya ne, ko ɗan Ƙadiriya, wa za ku zaɓa? Wa muka ce ku zaɓa? Musulmi, ko ɗan bida'a ne, ko ɗan Ƙadiriya ne, ko ɗan Tijjaniya ne, ko muƙaddami ne, lallai shi za mu zaɓa, ba za mu zaɓi kirista ba. Wannan aƙidar mu ce da muke fatan Allah ya rayar da mu ya kashe mu a kai. Ba yanda za a yi mu ce a zaɓi kirista a ƙyale ɗan ɗariƙa. Sannan sai muka ce muku idan an haɗu tsakanin ahalus sunna da ɗan ɗariƙa, wa ya kamata a zaɓa? Ka gani kun faɗa da babban sauti. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Mun riga mun faɗi wannan. Sannan muka ce idan Ahlus sunna da Ahlus sunna suka tsaya kuma sai a tantance wa ya fi kusa da gaskiya, wa ya fi riƙon amana, wa ya fi jarunta, a zaɓe shi. Idan duk ƴan ɗariƙa suka tsaya sai mu duba mu ga wane ne ɗariƙarsa da take akwai dama dama, gabasa da Ahlus sunna akwai ƴan dama dama, gabasa kila 50 ce cikin 100, ba baya daidai da wanda yake 60 cikin 100 ko 70 cikin 100 ko wanda yake 100 bisa 100 yana gaba da sunna. Kaga sai mu zaɓi ɗan ɗariƙan da yake mai sauƙin hali, mu ƙyale daskararren ɗan ɗariƙan da ɗariƙa ta daskarar da kwakwalwarsa, ba yadda za a yi mu zaɓe shi tun daga mai dama dama. Ka san dai kan da baki kirin ai gara baki baki. Ina jin dun ban faɗi wannan, kuma akan haka muke har gobe. Illa iyaka na tabbatar majalisar wannan a shirye take wajen sake buɗo da waɗansu hanyoyi da salo na kwatanta muku 'yan takarar da ya kamata ku zaɓa a dukkan matakin zaɓe.
Waɗansu sun zarge mu, sun rubuto mana takardu cewa kun sa mun zaɓo ɗansu mutane sun ba mu kunya. Wannan ba laifin mu ba ne ba, daidai ɗinsu muka gani muka ce ku zaɓe su. Ba mu da wata tabaro na hangen nesa, wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan, ba mu san me zai yi gobe ko jibi ba. Kuma wannan idan ma ɗan takara ɗan siyasa ana tsammanin na gaske ne aka faɗa ya zo ya wani abu na kuskure, ni na ga wannan ba zai fi ba da mamaki ba. Ina ga waɗansu daga cikin malaman da suka wuce da su ake yi kuma daga baya suka canja, wanne ya fi ba da mamaki? Na malaman shi fi ba da mamaki. Waɗansu ɗan abin da suke ɗauka na albashi a wata ko allowance da suke karɓa a wata shi kaɗai ya juya musu manufa. Allowance da za a bashi, kujerar Maka ko umara ta juya masa manufa, ya manta da manufar da ya kururuwa jiya a kai, har aka riƙa kafa waɗansu hujja da maganganunsu na baya. A yau ba wanda ya isa ya kafa mana hujja da maganganunmu na baya. Wannan yana daga cikin ni'imar da Ubangiji ta'ala ya mana, kuma muke fatan ta ɗore akan haka. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu bi hanyoyi daban-daban da salo daban-daban idan lokaci ya yi. Ko muna nan muna shiri sosai a ƙasa, idan lokaci ya yi na kwatanta muku wanda ya kamata ku zaɓa. Idan na da ne ya kamata ku zaɓa za mu bayyana muku, idan wani ne ya kamata ku zaɓa za mu bayyana muku. Na daɗin na kowane mataki, tun daga matakin shugaban ƙasa har mataki na gwamna har mataki na 'yan majalisa na tarayya har na jiha har sanat, duk za mu bi iyakacin ƙoƙarinmu, mu yi ƙoƙarin yaƙar son zuciyarmu, wato mu ga wane ne zai fi wa al'umma amfani ba mu kaɗai ba. Ba mu damu da ɗan takarar da mu zai wa amfani a matsayin mu na majalisar ta'awun ba, muna neman ɗan takarar da zai wa al'ummar musulunci amfani gaba ɗaya. Ko da mu ya bakanta mana, in yawa al'ummar musulunci amfani to shine namu, amma ko da yayi wa wani gata daga cikin mu in ya cuci al'umma, wannan ba namu ba ne ba. Kar ku ɗauka muna gina alaƙar mu ne akan mun samu ko ba mu samu ba. Wallahi tallahi Allah ya sani abin da muke ƙoƙarin gina alaƙar mu akai, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, an yi adalci ko zalunci akai. Akan wannan manufa muke, kuma ba za mu jinye ba da izinin Ubangiji. Dangane da tambayar da wani ya rubuto, maganar da wata jarida ta buga, ni ma na ga wannan jaridar, na gani a wata jarida ko Jakadiya ko wace ce ta Hausa, na gani a wata jarida cewa wai mun fita daga Hizba, dama ai ba ma zuwa mitin, ba ma kaza, ba ma kaza, ba ma kaza. Ban yi magana akan wannan ba in banda wannan ya tambaya a halin yanzu, saboda ba dukkan karen da ya haushi ba ne zaka jefe shi. Idan duk karen da ya haushi zaka jefe shi, duwatsun duniya za su kare, karnukan kuma ba su daina haushi ba. Da haka sai ka ƙyale su ta haushin su. Kuma duk lokacin da kare yana maka haushi baya iya matsowa kusa da kai ne. Eh, baya iya matsowa kusa da kai. Har ma mun ji akwai waɗanda suke wai ƙoƙarin su tara waɗansu bayanai, su ce kaza, su ce kaza, da inda suke yin mitin da ofishin gwamnatin da suke zuwa su yi mitin, duk mun san su, da irin bayanai da suke tsarawa da wanda za su gabatar da wanda za su faɗa, duk mun san su. Amma lokaci bai yi ba ne mu yi magana akan su. Amma abin da zan iya cewa shine, in ni Ja'far bana zuwa mitin na Hizba, sai na janye tun da bana zuwa mitin ɗin Hizba, wannan mutunci na yi ko rashin mutunci? Ni ne bana zuwa mitin, sai na ga bana kyauta bana zuwa mitin. To tun da ba zan iya ci gaba da zuwa mitin ba, sai na rubuta takarda na ce a yafe min, ba zan iya ci gaba da zuwa mitin ba. Dan Allah, wannan mutunci ko rashin mutunci? In tsaya in ci gaba da zuwa, in je in karɓa allowance ɗin da ake bani yadda ake biya kowa. Ni fa allowance ake bani ba albashi ba, kuma allowance ɗin monthly allowance, wanda ka'ida in an saka ka cancanta a kowane wata a baka, ko an yi mitin ko ba a yi mitin ba, kana da wannan haƙƙin. Duk da haka sai na ga bai cancanta ba in ci gaba da karɓa tunda bana zuwa, a bisa ga yadda jarida ta faɗa bana zuwa, na ji bana zuwa. Da haka sai na rubuta takarda na ce dan saboda kar in ci gaba da karɓar kuɗi na leburancin da ban yi ba. Waɗansu suna nan ba sa zuwan kuma suna karɓa, kuma suna nan ko mun san su. Sannan ba wannan ne kaɗai ba, yau shekara 6 ina zuwa mitin a Zamfara. Wai can ba sai aka sake tura waɗansu wakilai, duk wannan waɗansu 'yan kanzagin gwamnati masu neman gindin zama ta yadda za su yi mutunci ko dai a wajen wani kwamishina ko a wajen gwamna kansa ko kuma a wajen shugaban majalisa. Wai sai suka tafi, wai suka tafi Zamfara, wai a je a kawo musu rekod na zuwa mitin dina. So nawa nake zuwa mitin, so nawa ne ban je ba. Wai duk wannan za su yi amfani da shi su buga a jarida. To bari in ƙara tuna musu, ya kamata su je Bauchi ma, kuma ya kamata su je Jigawa ma, dan duk ina cikin kwamitocin waɗannan jihohin. Lokacin da na rubuta na bar na Kano, daidai wannan lokacin a rana ɗaya takarda ɗaya na rubutawa na Kano da na Jigawa duk gaba ɗaya. Bambanta ba da waɗanda suka je wajen gwamna suka ce masa kaji Malam Jafar ya fita, gwamnan Jigawa kenan. Sai ce to ku sai ku zama abin tambaya, in dai Malam Jafar ya fita daga cikin ku me yasa ya fita?
Yace musu haka, ya ce sai ku binciki kanku. Waɗansu daga cikin sarakuna na jihar Jigawa, daga cikin iyaye masu ƙoƙari, suka yi sun nuna damuwarsu kaza kaza da sauransu kan cewa bai kamata haka ba da sauransu. Alal akalli an nuna maka wani kwansanin ko wani abu da sauransu. A Bauchi haka har yanzu har gobe, da Allah sai su koma can gurin su tara irin wannan bayanan da za su taimaka musu ta yadda idan na zo zan tsaya zaɓe, to sai su rushe ni. Kaga sai su rushe ni, sun mun tsiyar. Ko ba haka ba? Sun riga sun gama da ni. Ina ganin wannan zai taimaka musu wajen kayar da ni a zaɓe lokacin da zan tsaya a takara ko a Gwale Local Government ko a wani abu. Duk waɗannan maganganu abin da ya sa ban damu da su ba, wallahi na riga na san waɗansu karnukan farauta ne suke yin su, waɗansu marasa manufa, waɗansu ‘yan gutsuru tsoma, shi ne kawai amfanin su, kuma ba su da wani aiki sai munafunci. Da shi suke ci, da shi suke sha, da shi suke yin mota, da shi suke zuwa Maka, da shi suke dawowa. Munafunci, tsegumi, kinibibi, gutsuru tsoma, shi ne aikin su. To wannan sai ka ƙyale su su ci abinci ta wannan hanyar. Idan ya so ranar tashi kiyama a tambaye su kowace loma da suka kai bakin su, wani laibiranci suka yi aka ba su kuɗin da suka kai ta bakin su, ƙarya da ƙage da munafunci ko me suka yi. Kuma irin waɗannan su suke jawowa ita gwamnati kanta musiba, su suke jawowa gwamnati waɗansu musifun, su ne maƙaryata, su ne masu tsegume. Wallahi duk waɗannan na gansu, na karanta jaridar tun da daɗewa, wani ma ya same ni a gida. Amma ni abin da nake so shine tunda har suna wannan aikin, da Allah su ci gaba da yi, ni ban roƙon su su fasa. Ka san shi baki ya san abin da zai faɗa, amma ko bai san. Sannan in ka bi sawun wani, shi ma wannan wani ba zai iya bin naka sawun ba. Sannan in ka tara bayanai akan wani, kai bayanan da za a tara akan ka, billahi lazi sai mai littafi. Na rantse da Allah, kuma dukkaninsu na gaske, bayanai na gaske. To amma wannan ba maganar ake ba, mu muna maganar ya za a gyara al'umma. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.